Al'ummar garin Kwanar Sarina a ƙaramar hukumar Garko da ke kudancin jihar Kano sun bayyana takaicinsu kan yadda suke shan wahala wajen ɗaukar ruwan sha a kowace rana, duk da iƙirarin da mahukunta ke yi na samar da ruwan sha a yankunan karkara da ma sauran ababen more rayuwa. Wannan kafa ta Yaura TV ta ziyarci wannan gari na Kwanar Sarina, inda ta gane wa idonta yadda al'ummar wannan gari ke shan matuƙar wahala wajen neman ruwan sha a kowace rana, da suke shafe tsawon lokaci suna tafiya wajen samowa ruwan shan. Hakan ya biyo bayan ƙafewar dam ɗin da suke ɗaukar ruwa a yankin. Duk da cewa damuna ta sauka, amma ruwan da ke taruwa a cikinsa yanzu haka bai kai a sha ba. Wannan dai na zuwa ne a yayin da ake bikin cika shekaru 25 da kafuwar dimokuraɗiyya a tarayyar ta Najeriya. Har yanzu wasu al'ummomin na ci gaba da kokawa kan yadda suka gaza sharɓar roman na dimokuraɗiyya. Shi dai wannan gari na Kwanar Sarina na daga cikin garuruwan da wannan batu ya shafa kai tsaye, domin kuwa daga cikin manyan matsalolin sun haɗar da rashin ruwan sha a wannan yanki. Matsalar ruwan sha da garin Kwanar Sarina ke fuskanta ta sanya hatta wasu yaran wannan gari ba sa iya samun damar zuwa makaranta a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi, kamar yadda wasu daga cikin al'ummar garin suka bayyana wa Yaura TV.
Mun yi alkawari da ɗan majalisa mai wakiltar Garko, Murtala Muhammad Kadage, a kan za a haƙa mana rijiya. An mana rijiya ba a dace ba. Ya ɗauki alkawarin lalle za a canza mana rijiya. An yi alkawari sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Mun tara al'ummar mu sun kwana ba su bacci ba. An ce mana ga mota nan mu fito, mun fito kuma mota ta zo ta ƙi tsayawa. Mun bi ta akan ta dawo a yi mana, aka dinga dai kwana-kwana, abu ya ci tira, mota bata dawo ba.
A ni kira na ga ɗan majalisa Murtala Muhammad Kadage, dan Allah dan Annabi ya taimaka akan alkawarin da muka yi da shi a maganar rijiyar burtsatsenmu da aka yi mana alkawari, sabida duk mutumin da yake yankin karamar hukumar Garko daga Sumaila abin da ya kawo zuwa Kwana Sumaila ya san halin da mutanen yankin nan suke ciki na matsalar ruwan sha. Sakamakon yaranmu da muke da su ƙanana muna so su je su zauna su yi makaranta ma, amma abin ya faskara, domin idan yaro ya kintsa ya tafi rafi tun da safe zai iya kaiwa 5 na yamma, 6. To in ko ya tafi da daddare zai iya kaiwa ƙarfe 1, ƙarfe 2, har asubashi muna kaiwa a gurin ibar ruwa.
Sai dai kuma bayan jin koken al'ummar garin ne sai Yaura TV ta tuntuɓi mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Garko, Ya'u Abubakar Sarina, wato Alhaji Kaka, kasancewar yana da masaniya kan yadda turka-turkar ta faru, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
A lokacin da Allah ya taimake mu muka samu takara ta majalisar jiha, mun zo mun nemi haɗin kan mutanen Kwanar Sarina, kuma daga wannan ne muka yi musu alkawarin cewar insha Allahu matsalolinsu da suke fama da ita daga guda biyu zuwa guda uku, insha Allahu za mu nemi mu ga mun kawar musu da guda biyu ko guda ɗaya daga cikin uku. To alhamdulillah, shekarar da ta gabata ɗan majalisar jiha ya yi yunƙurin samar musu da bohol na ruwa. To abin ya ci tira saboda Allah an zo an haƙa rijiya kusan tsawon mita 40 da wani abu. To gaskiya ba a dace ba, ba a samu ruwa ba, dan ruwan da aka samu ba shi da yawa ciki. To sakamakon haka duk da ya mun tsara neman ɗan majalisa da ya ƙara taimakawa, daman can aikinsa ne taimako, ya ƙara duba mana mu ga ta yaya za a samun musu da wannan bohol ɗin. To alhamdulillah ɗan majalisar jiha ya je ya samu musu bohol. To amma daga ƙarshe an zo an ɗan samu ɗan matsala da wurin ɗan kwangila. Domin ba zan taɓa manta ba, mutanen Kwanar Sarina sun nemi mun gana da su, kuma mun gana da su. Sannan na kira musu ɗan majalisar jiha sun yi magana da shi, sannan shi kansa ya haɗa mu da ɗan kwangilar sun yi magana. Ɗan kwangila alƙawarin cewar insha Allah nan da sati guda za a yi musu. To abu dai bai yiwu ba saboda ɗan kwangila ya ba mu matsala sosai ƙwarai da gaske. Daga cikin abubuwan da yake na farko dai an ba shi advance kuɗin wannan aiki, sannan na biyu kuma ya ƙi zo yi mana aiki, ya ƙi da kuɗi. To da ya tashi yana nema ya haɗa mu da waɗannan mutane, mutanen Kwanar Sarina, akwai wani aiki da za a yi a firamare ta Sarina. To ya da ya ji labarin aikin sai ya kirawo shi ɗan majalisar muke cewa ga motar nan za ta je ta Sarina ta yi wa mutanen nan burtsatsen na alƙawarin da aka yi.
Alhalin kuma ba shi ya turo ta ba. To sai daga baya muka samu cikakken bayanin cewar wannan aiki da za a yi ba mutanen Kwanar Sarina ba ne.
Yanzu kamar to a naku ɓangaren, wane mataki kuke shirin ɗauka a kan shi ɗan kwangilar domin dai su al'ummar yankin su samu mafita?
To mu a namu ɓangaren shine matakin da muke ɗauka akan wannan ɗan kwangila, muna bibiyarsa da ya taimaka ya dubi Allah ya zo ya yi mana wannan burtsatse, domin mutanen suna cikin wani hali ta matsalar ruwa da ake fama da ita. Sannan idan ya ga ba shi da sararin yi ko ba shi da kayan aikin yi, mu ya sanar mana ko kuma idan mana da kuɗin mu domin mu je mu nemo ta hanyar domin bukatun mu su biya.
Na'am. To ina fatan ka ga su al'ummar waɗanda suke ganin kamar ta leƙo ta koma aka yi musu?
To ba abin da zan cewa da mutanen Kwanar Sarina sai dai in ƙara godiya ga su, sannan kuma in ƙara ba su haƙuri cewar ci gaba da addu'a, insha Allah kamar inda aka yi alkawari a baya aka ba ka cika musu, to wannan ma insha Allah za a cika musu wannan alkawari.
Bayan kira ga ɗan kwangila kan ya taimaka wajen wanke su daga zargin gaza yi wa al'ummar Kwanar Sarina aikin, za mu jira don ganin matakin da mahukunta za su ɗauka kan ɗan kwangilar, domin Hausawa kan ce bawa da bakinsa wuyar sayuwa gare shi.